Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ja'uka. To shikenan. To shine muke magana da wani ɗan uwa nan, amini na ne, yana ƙasar Sudan. To aka zo za a yi wata harka ta sha'anin tafiya, ko za a sai wasu abubuwa ne, to za a ba da wasu kuɗi masu yawa, amma suna tsoro. Sai suka ce shi wannan abokin nawa amintaccen su ne, in dai an ba shi kuɗi, in Allah yadda ba za su halaka ba. Ya karɓi kuɗin nan, shi kuma zai ba wa wani wanda a can, shi kuma zai ba wani ta hannunsa za a sai kayayyakin. Yau da aka ya ba shi kuɗi, tun daga ran da ya ba shi bai ƙara ɗaukan wayarsa ba. Kuɗi sun halaka. Gashi ku sun ce sun amince da shi, idan an ba shi kuɗi, kuɗi ba za su halaka ba. Baya bacci. To yana kwance sai wannan zancen aya izo masa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Idan mushkila ta faru, da za a zo gurinka, da mushkila ta kare. Ai malam, tun daga Sudan ɗin nan sai tikitin jirgi, sai Madinatul Rasul. Ya shiga rauda, ya yi addu'a, ya ce, ya Rasulallah, a cikin albarkarka nake so in ci. Wani ya tafi da kuɗin mutane a hannuna, ina tawassuli da kai matsayinka a gurin Allah, kada abin da in ji kunya. Shikenan, ya fito daga shabbakin, ya fito ya je alola, da ya ɗauko wayarsa yana kunna ta, kuɗinsa suna shigowa babu ragin naira ɗaya. To da ya auna sai ya ga ashe sanda ina da duba lokacin da aka turo da saƙon, sanda ike gaya wa shugaban, a sannan ya turo mata kuɗinsa. Ƙwarai, alayhi salatu wassalam. Yake nan daga nan sai ya koma gida, matsala ta tafi. A ba haka Allah ne faɗa ai, bala'in zunubi ma ballantana bashin wani ya riƙe ma kuɗi, wallahi sai ya dama da kuɗinka. Ya bugo waya ce, kiranka nake, kiranka nake, na kasa samunka. Ya ce, to ga kuɗinka nan, ka ji fa.